Hakika amfani da wasu nau'ika na man shafawa ko sabulai ga fatar jikinmu ka iya zama matsaloli ga lafiyar jikinmu, wanda a yanzu ya zama ruwan dare ga kusan kaso 50 na matasa da ke ƙunshe da maza da mata. A yayin amfani da wasu nau'ika na wayannan sabulai da kuma wayannan man shafawa da zummar gyaran jiki ko lausar da fata, wadda daga ƙarshe kan iya zama matsala. Musamman sun haɗa da na farko, yana fesar da wasu ƙurarraje a sassan jikinmu wadda daga bisani ya canza launi na fatar, musamman ga mata wadda za ku ga a jikinsu yakan iya sauya launi da jikinsu da kuma bayansu. Kana na biyu kuma yana ƙona fata a yayin da ke sa ta soma da koɗewa, daga bisani kuma ya zama wani tabbura-tabbura da kuma wani sassa na yatsunsu da kuma na gwiwoyinsu da ƙafafuwa. Daga nan kuma na uku, yana sa fata ta zama ba ta da wani ƙwari wadda abu kaɗan ko ƙwarzane kan iya sa ta ta zagwaye ko kuma wata abin. Wannan kira ce da nake wa 'yan uwanmu a baki ɗaya da mu guji da kuma amfani da irin wannan launi na wannan sabulai da kuma man shafawa domin ƙara lafiyarmu da kuma sassan jikinmu. Sunana Hamza Edoda, matashi kuma mai yin kira daga mutane domin gujewa faɗawa a irin waɗannan abubuwa. Ku ci gaba da kasancewa da Waraka Media Concept Development Hub domin samun shirye-shirye na kiwon lafiya.